Bautar Allah kaɗai ne kawai bauta, kuma ita kaɗai ce bautar da ake yi a samu lada. Amma duk wani abin da ka bautawa, ko mutum ko aljan ko mala'ika ko wata halitta ko wani abin da ya kama da haka, to ka yi bauta ce wacce babu riba a cikinta. Inda mujiradin babu riba ne ma da sauƙi, akwai bala'i da yake biyo bayanta. Shi ne ɗan adam zai ɗauki zunubi, kuma idan ya mutu da hakan zai shiga wutar jahannama. Amma idan ya tuba a duniya kuma Allah zai yafe masa. Idan bai tuba a duniya ba, ya riski Allah Tabaraka wa ta'ala ranar tashin alkiyama, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Shirka da za a mutu ana yi da Allah, Allah ya ce baya gafarta ta. Har yake cewa wa may yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Duk mutumin da ya shirka da Allah kuma ya mutu yana wannan shirkar, Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta masa shiga aljanna. Kenan bayan da za a yi mutum ya shiga aljanna. Idan kana son shiga aljanna, Allah zaka bauta shi kaɗai. To shi yasa umarnin da aka yi mana ɗaya, Allah ce wa ma umiru illa li ya'budullaha mukhlisina lahu. Ita ke dan umarni shine mu bautawa Allah Tabaraka wa ta'ala shi kaɗai, kuma mu tsarkake addinin mu zuwa ga shi Allah. Tsarkake addini ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya zan shi kaɗai muke bautarsa ba waninsa ba. Lokacin da kake bautawa Allah, kana bautawa Allah ne da kwaɗayin Allah ya baka lada. Kana bautawa Allah ne babu shirka kuma babu sum'a. Kana bautawa Allah ne babu riya. Idan kana bautawa Allah, shi kake bautawa. Baka kwaɗayin wani mutum ya ma fahimci ma me kake yi don ya yaba maka. Inna ma nud'imukum liwajhillahi ne la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Idan kana ci da mutum dan Allah kai mar, baka buƙatar sakamako daga gurinsa, kuma baka buƙatar ya ce da kai ma ya gode. Godiyarsa ba ta da alaƙa da bautarka da kake wa Allah. Rashin godiyarsa kuma ba ta da alaƙa da shi. Abin da ya fi komai mahimmanci a wurinka shine a bautawa Allah, kuma ka tabbatar da kai bautar Allah baka sirka shi da komai ba. Da'awa ta gaskiya ta bauta Allah ake wa. Idan kuma aka bauta wani Allah Tabaraka wa ta'ala, babu lada, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yana yin uquba akai. Allah Ubangiji har ya ba mu misali akan duk mutumin da ya bauta wani Allah, ka bauta wanda shi kuma ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba, sai Allah ya ba mu misalinsa. Sai ce misali kamar mutum da ya miƙe hannayensa ga ruwa, kishi ne yake damunsa, yana jin kishi yana son ya sha ruwa, sai ya tadda ruwa kawai sai ya miƙa hannayensa. Wannan hannayen za su sai ta kalli inda ruwan yake, bai ɗora hannunsa kan ruwa ba, bai kuma tsunduma sa a ciki ba, bai sanya hannu ya kamfata ba, bai kuma yi amfani da wata ala ko kofi ko kuma wata buta ya kamfaci ruwan ba. Miƙa hannayensa ya a sama, wai burinsa ruwan ya kai ga bakinsa. Yadda ka san ruwan nan ba zai taɓa kai bakin wannan ɗan adam ba, to haka duk abin da ɗan adam ɗin ya aikata na bautar wani Allah ba zai samu riba a cikinsa ba. To haka Allah Ubangiji ya ba mu misali. Misalai da Allah ke ba mu suna da ɗumbin yawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu gane. Allah Ubangiji da kansa yake cewa laqad darabna fi hadha alqur'ani min kulli masal. Allah ce mun buga kowane irin misali a cikin alqur'ani. Da haka Allah Ubangiji ya buga mana misalai don ko za mu fahimci gaskiya mu bi, ko kuma mu yi abin da ya kamata ya dace. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace.